من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 12 ga watan Muharram, wata na ɗaya a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan suratul Rum, sura ta 30 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ayoyi 60. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 32, za mu tashi kan aya ta 33, wa idza massan nasa durrun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Allah ta'ala ya ce wa idza massan nasa durrun da'aw rabbahum, idan wata cuta ta shafi mutane sai su roki ubangijinsu, munibina ilaihi, suna masu komawa zuwa gare shi. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan ya dandana masu wata rahama daga wajen shi, idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna shirka da ubangijinsu. Liyakfuru bima atainahum, domin su kahurce ma abin da muka ba su. Fatamatta'u, ku ji daɗi kaɗan, fasawfa ta'lamun, da sannu za ku sani. Allah ta'ala ya ce wa idza massan nasa durrun, idan wata cuta ta shafi mutane, wani bala'i ya same su, wata jarrabawa daga wajen Allah, ko rashin lahiya, ko kuma fari, rashin ruwa na sama, ko kuma wato makamantansu. Durrun kenan ya shahi dukkanin musallan da magabata suka faɗi wajen fassara wannan ayat. Duk wani abin da yake kunci ne, matsala ne, cuta ne, ukuba ce, da auren sai su ɗora roƙon ubangijinsu. Idan cuta ta shahi mutane za su ɗora roƙon Allah gadan-gadan, munibina ilaihi, suna masu komawa zuwa gare shi da ikhlasi. Kenan munibina ilaihi, suna masu mai da lamuransu zuwa gare shi, ba su haɗa shi da komi a daidai lokacin. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan, sannan idan Allah ya ɗanɗana musu wata rahama daga wajen shi, idan matsalar rashin lahiya ce Allah ya kawo lahiya ya yayi ciwo, idan matsala ta fari ce Allah ta'ala ya kawo ruwa mai albarka, ya kawo abinci na dabbobi da na mutane. Idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna yi wa ubangijinsu shirka, suna hada Allah da wani. Wato wannan shine halayen dan adam, kamar da Alkur'ani ya ta buga irin wannan musallan cewa duk lokacin da ɗan adam ya shiga kunci da matsaci, ya shiga takura, to sai roki Allah shi kaɗai tare da ikhlasi. Amma lokacin da yake cikin yalwa, lokacin da ya ga cewa yana cikin kwanciyar hankali, to lokacin nan ne mutum zai yi ma Allah shirka. Kamar yadda muka fara ambatawa a karatun da ya gabata cewa mahi yawanci waɗanda suke yi ma Allah shirka mutane ne waɗanda suka ƙoshi. In mutum yana cikin matsala da yunwa ya yi imani, ya bin Allah da kyau. Amma da mutum ya samu yadda yake so, ya samu wadata, to da kyal ya zama mutumin kirki. Sai kaɗan ake samun wanda Allah zai mashi wadata kuma ya tsayawan shi mutumin kirki. Yawanci ɗan adam idan Allah ya yi mai ni'ima ko wadata ko ɗaukaka, to shi ma ɗaukar kai yake yi ma Allah ta'ala. Don haka sai ɗora ganin cewa shi ya wadatu ma daga sai ya bi Allah. Ai talakawa da miskinai da waɗanda ba su da madafa su ne suke bin Allah. Shi kuma kawo yana da wadata, ba dole ba sai ya yi ta wahalar da kanshi ya bi Allah sau da ƙafa. To wannan hali ne na ɗan adam. Kishiyan haka shine daidai. Abin da ya kamata shine duk lokacin da mutum ya samu ni'ima da ɗaukaka da ci gaba, to ya zama ya yi kusantar Allah, ya fi zama bawan Allah sama ga kowa.
Wanda ni'imar Allah ta hi girma a kan shi, ya kamata a ce ya hi kowa zama bawan Allah kuma ya hi bautar Allah sama ga kowa. A garin nan idan aka duba wane ne wanda yake sama ga kowa, sai a ga wane ne. To kai wanan nan kamata ya yi a ce ka fi kowa ƙiyamar laili. Kakka yarda a ce wani liman ya hi ka ƙiyamar laili. Idan ka hi kowa kuɗi, to kamata ya kuma ka hi kowa ƙiyamar laili, ka hi kowa imani, ka hi kowa tsare sallolin farilla. Idan ka hi kowa matsayi, kai ke da mulki, to kamata a ce kuma ka hi kowa imani, ka hi kowa da'a. Amma kaga mutane akasin haka suke. Wanda ya fi kowa talauci da kunci shine ya fi kowa kuma bin Allah da dagewa wajen bautar Allah. Wanda ya fi kowa arziki da wadata da kuɗi, sai ga shi ya fi kowa butulci da nisa da Allah. Sallolin farilla ma ba su cika yi ba cikin jami'i. Wani bi sai dai ya bari sai gaba ɗaya ya haɗa su idan ya koma gida, saboda sabga da harakoki sun yi mai yawa, baya da lokacin Allah. Wanda kuma yake basarake ne ko kuma mai mulki ne, Allah ya bashi wani mulki, to sai ka samu shi ma wannan bai da lokacin Allah. Ya tsaya ya bi Allah sau da ƙafa, kaɗan ake samun haka. Alhali yanda ya kamata shine duk wanda Allah ya yi mashi ni'ima ko ta duniya ko kuma wato kenan ko ma ta wani ɓangare, gwalgwadon ni'imar da Allah ya maka, to gwalgwadon godiyar da ya kamata kama Allah kenan. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa gode ma Allah. Akwai wanda yake da ibada irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu wanda yake yi. In ka kaga kana yin ibada wadda ta hita annabi, to ka wuce ibada. Yanzu wani abu ne kake yi, ba ibada ba ce. In dai har ka wuce annabi da ibada, wallahi ƙarya kake, wannan ba ibada ba ce. Don haka manzon Allah sallallahu shine shugaban masu bautar Allah, kuma shi ya fi kowa godiya ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi ɗaukaka da matsayi wanda bai ma wani ɗan adam irin shi ba. Babu wani ɗan adam da yake da matsayi irin nashi. Shi kuma manzon Allah da ya kalli wannan gatan da Allah ya mashi, sai ya ga bari ya ma Allah ibada irin wanda kuma babu wani wanda zai mai irinta. Ya ɗora tashi tsakar dare yana ƙiyamar laili, diga-digan shi suna tattarɗewa, suna caccagewa, suna daddarewa. Aisha radiyallahu anha sai da ta tausaya mashi. Wata rana ta kalli diga-digan shi a ɓaɓɓare, ta ce, ya ma'aikin Allah, bisa kake aikata haka bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka da abin da ya saura? Bisa kake wahalar da kanka irin haka? Kamata ya ka tsaya ka huta. Mi manzon Allah ya ce mata? Tunda Allah ya mana ni'ima, ya mana gata, ya mana baiwa, ya mana abin da bai ma wani ɗan adam ba, afala uhibbu an akuna abdan shakura? Shin ba zan so in zamo bawa mai godiya ba? Kenan manzon Allah godiya ce yake yi wa Allah haka. To wannan ya nuna ashe gwalgwadon ni'imar ka, gwalgwadon girman godiyar da ya kamata ka yi. Don haka ɗan adam su kuma akasin haka suke. Gwalgwadon yadda mutum yake cikin ni'ima, gwalgwadon yadda yake tashi tsaye wajen yi ma Allah shirka. Idan da yana talaka, sai Allah ya mai wadata ya samu kuɗi, sai ya ce kai kai kai, ai dole sai an tashi tsaye. Kuɗi ba a taɓa tsare kuɗi ba, dole sai an yi. Da haka sai ya je wajen boka. Da kamin ya samu kuɗi bai ma san inda hanyar zuwa wajen boka take ba. Amma yanzu tunda ya samu kuɗi, shi yake kuɗin nashi bai iya tsare su, ba su iya haɓaka, ba yayyuwa ya tabbata mai kuɗi sai in yana da alaƙa da bokaye, yana yanka kanun jarirai, yana kancilko, yana shirka. Da wato an sanyaman ne yake yi, an kai shi Kornaka. Da haka ya zama bawan Allah, yana ta miƙa waya ga Allah, kullum da shi ake zikiri, da shi ake tasbihi, da shi ake sallolin farilla. Amma kwatsam sai aka ce ai an naɗa shi shine daidai yanzu. A haka yanzu sai ka tar da yanzu ya fara neman wato kaza mai ɗarabba ɗarabba, ya fara wane ne, wai sai an yi yanka, sai an yi wane ne. Ya ka tar da yana ta surkulle can ma'aikatar tashi, ka tar da kullum gina yake yana turbuɗa, wai shi yanzu shi yake sai an tashi tsaye. Yau da can da Allah ya maka tsaye ka tashi, ya maka haka, ya kawo ka wannan matsayin da ya kawo ka. Don haka ɗan adam dai in ya ji daɗi iskanci yake ma Allah. Shi ne tsarin ɗan adam. Duk lokacin da ya samu jin daɗi da yalwa a rayuwar shi, to bijire ma Allah yake yi, sai ya nemi yi ma Allah tawaye. Li yakfuru bima atainahum. Allah ta'ala ya ce suna yin haka ne domin su kahurce ma abin da muka ba su, ni'imomin da muka yi masu, don su kahurce masu. Sai Allah ta'ala wato ya jiyo da zance daga gaiba zuwa khitab, ya ce fatamatta'u, to ku ji daɗi, ku ji daɗi kaɗan, ma'ana ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya ɗan lokaci kaɗan.
Amma Allah ya ce fasaufa ta'lamuna, da sannu za ku sani. Kaga nan ciki akwai tada hankali ga waɗanda ake ma magana, domin ana nuna musu cewa eh, lalle abin da kuke ku dan ji daɗi ɗan lokaci kaɗan ne, amma za ku sani, za ku san sakamakon aikinku. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون.
Am anzalna alaihim sultanan, Allah ta'ala ce koko mun saukar masu da wata hujja ne, fa huwa yatakallamu, ita hujjan nan tana magana, bima kanu bihi yushrikun, da abin da suka kasance suna shirka da shi. Fata da Allah yi mai rahama da Ikrima suka ce sultanan ana nihin kitaban. Shin ko mun sabkar masu da wani littahi ne, shi wannan littafin shi yake magana, cikin shi ke da kwai bayanin shirkar da suke. Allah ya sabkar masu da littahi ne ya ce in an zama deje shirka ake. Allah ya sabkar masu da littahi ne ya ce in aka samu ni'ima da jin daɗi, ko aka samu kuɗi, ko aka samu sarauta, ko aka samu matsayi, shirka ake yi ma Allah. To Allah ta'ala bai sabkar da wani littafi ba wanda ya wannan bayanin, kawai lalaci ne. Na'am.
وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Wa idza azaqna an-nasa rahmatan, kuma idan muka ɗanɗana wa mutane wata rahama, farihu biha, sai su ɗora albahari da ita. Wa in tusibhum sayyi'atun, kuma idan wata mummunar ukuba ta same su, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata, idahum yaqnatun, ga su suna yanke tsammani. Allah ta'ala ya ce idan muka ɗanɗana wa mutane rahama, to sai su ɗora alfahari, suna fariya, suna jiji da kai da wannan rahama, wata ni'ima ta matsayi ko kuma wata ni'ima ta ɗaukaka. Idan Allah ta'ala ya ba mutum, to sai mutum ya ɗora alfahari, yana nuna isa, yana takama, yana tunƙaho. Amma idan ukuba ta zo daga wajen Allah, wata musiba ta zo, to sai ka ɗan adam gaba ɗaya ya yanke tsammani, ya yanke tsammani kwata-kwata game da samun mahita, ya yanke tsammani kwata-kwata game da dawowar ni'iman Allah zuwa gare shi. Yana ganin shi kenan, shi fa kawai ta ƙare mashi. Na'am.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Awalam yaro, shin ko ba su gani ne, annallaha yabsutur rizqa, lalle Allah yana shinhuda arziki, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, wa yaqdiru, kuma yana kuntata arziki ga wanda ya ga dama. Inna fi dhalika laayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. Allah ta'ala yake faɗa ma waɗanda suke yanke tsammani game da rahama shi lokacin da jarrabawa ta same su, sai su yanke tsammani kwata-kwata na dawowa akan hali mai kyau, ko kuma su yanke tsammani na samun mahita. Allah ya ce shin ba su dubawa su ga tsarin Allah? Allah shine mai shinhuda arziki ga wanda ya ga dama, ya kuntata arziki ga wanda ya ga dama. Yana akwai yiwuwar Allah ta'ala ya sanya su cikin waɗanda zai ƙara shinhuda masu arziki bayan gushewar shi. Kuma Allah ta'ala ya ce cikin wannan tsarin na Allah ya azurta wanda ya ga dama, Allah bai ɗauki alkawari ba ya ce mutumin ƙwarai zai arzuta ko mutumin ƙwarai zai talauta. A ya iya talauta mutumin kirki, ya iya azurta mutumin kirki, ya iya azurta mutumin banza, ya iya talauta mutumin banza. Kawai man ya sha'u ya ce, wanda ya ga dama. Da haka duk wanda Allah ya ga damar talaucin shi, to sai ya zama talaka, duk dubaran shi. In zai yi ta gadauniya, ya yi ta aiki kamar ɗan dankaro, wallahi sai ya zama talaka, bai saba ya azurta kanshi. In kuma Allah ta'ala ya ga dama azurta mutum, in zai wato in zai zama wato sarkin kwana, ya yi kwance, ya yi ruwa kwanci, wallahi sai Allah ta'ala ya azurta shi, tunda Allah ya rubuta shi cikin wanda zai azurtawa. Saboda haka arziki Allah ta'ala ne yake tsarawa, ya azurta wanda ya ga dama, ya talautar da wanda ya ga dama. Allah ya ce lalle a cikin wannan akwai ayoyi da suke nuna cikar mulkin Allah da kuma cikar ƙudurin shi da qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke da imani.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Fa'ati dhal qurba haqqahu, to ka ba makusanta haƙƙin shi, kenan ka ba makusanci haƙƙin shi, wal miskina da miskinai, wa ibn sabil da ɗan kan hanya.
Mai balaguro. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah, wannan shine yafi zama alheri ga waɗanda suke neman yarda Allah. Wa ulaika humul muflihun, kuma wayannan su ne masu samun babban rabo. Allah ta'ala ya ce to tunda shin huɗa arziki da kuntata shi ga hannun Allah yake, to kar ka ji tsoron badawa, ka yi dibin badawa yana sa a talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma naqasat sadaqatun min mal, sadaka bata taba rage wani abu ba cikin dukiya. Duk wanda yake ganin sadaka tana rage dukiya, to manzon Allah yayi gaskiya, shi yayi ƙarya. Fa'ati dal qurba haqqahu, kenan ka ba makusanci haƙƙin shi, ɗan uwa makusanci ka ba shi haƙƙin shi. To wannan haƙƙin nashi, wasu malaman tafsiri sun ce ana nihin haƙƙin shi na dukiyanka. Wannan kuma suka ce ayar rabon gado ta shahe wannan ayar. Inna Allah qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu, Allah ya riga ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi. To amma abin da ke tabbataccen zance, wannan aya ba shafa aya bace, hukuncinta yana nan ƙarara. Ana zancen wato ɗan uwa makusanci ka ɗora taimaka mashi, wannan ba zancen gado ake ba, domin ana zancen da ranka da lahiyarka, to ka ɗora bashi. Dama idan Allah ya azurta mutum, to wanda ya fi cancanta da dukiyar shi shine makusancin shi. Saboda tsarin Allah shine cikin fami sai ya huɗu wani mutum ya zama shine mai arziki dan ya ɗora kulawa da sauran 'yan uwa. To amma in aka yi rashin sa'a sai ya diba a shi kaɗai Allah ya ba. Akwai wanda in Allah azurta shi, ‘yan uwan shi dangi suna zuwa sai ta faɗa da su ya ta tsuki, ina ganin shi an sha mai kai an dame shi. Ya za a ce duk wanda ya kwaso buƙatar shi ni kaɗai yake nuhawa? Yo ba kai kaɗai ba Allah ya ɗaga. Ai da Allah ya ɗaga ka, in kana da hankali da basira, kai ka san wannan dukiyar da ya tula ma ba taka bace ta kai kaɗai, har da wannan ‘yan uwan naka. Don haka dole ne mutum ya kula da ‘yan uwan shi idan Allah ya ɗaga shi. Dole ne, in ko bai yi haka ba, to akwai haƙƙinsu a kan shi. Shi sama wato su Ikirima suke ganin cewa duk mutumin da yake da ‘yan uwa, Allah ya azurta shi yana da dangi ‘yan uwa, amma ba abin da ya dame shi da su sai dai ya je yana ba manisanta shi, to ko ya ciyar da miskinai ma Allah bai karɓar wannan sadaka, sai ya dawo ya gyara alaƙa shi da ‘yan uwan shi. Dan ka san akwai wani mai ƙoƙarin ba na nesa, na kusa kuma suna tsuwa suna kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa buda bi man ta'ul, idan zaka bayar da sadaka to ka ɗora farawa da waɗanda suke makusantanka, wanda kake ɗaukan nauyinsu, wanda haƙƙinsu ya rataya a kanka, ka ɗora farawa da su. Kenan bai dace ba mutum zai bayar da sadaka ya je nesa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayyabi sadaka ga makusanci wanda ke da kwai alaka ta jini, ya nuna wannan sadaka ta ma hika ba miskini lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sadaqatu 'ala al-miskini sadaqatun wa 'ala dhirrahimi thintani sadaqatun wasilatun. Yace sadaka ga miskini matsayin sadaka take, amma idan mutum ya ba da ga dan uwa makusanci wanda ke da kwai zumunta tsakaninka da shi, to ta zama lada biyu, ladar sadaka da ladar sadar da zumunci. Don haka Allah ta'ala ya ce a ba makusanci haƙƙin shi. Wal miskin, akwai wanda suka ce zal qurba wai ana nihin makusantan manzo Allah sallallahu, suka ce ayan nan tana zance ne fa'ati zal qurba haqqahu, manzo Allah ake ma umarni ya ba makusantan shi haƙƙin su. Wasu suka ce a zancen ya shahe shi, ya shahe al'ummar shi, saboda can gaba an ce zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Sai suka ce makusantan manzo Allah sallallahu ake nihi. Wannan fasarai ba ita ta inganci ba. Wacce ta inganci shine cewa nan wurin ana nihin kai da ake ma magana, ya shahi manzan Allah, ya shahi mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal miskin, da kuma miskini. Miskini shine wanda baya da abincin da zai isa shi shekara guda, wannan shine miskini. Ko da yana da wato abinci amma bai isan shi shekara, wannan miskini ne. Wasu malamai masana larabci sun ce kalmar miskin an kira shi miskini ne daga kalmar wato as-sukuni ne. Miskin as-sukun, daga as-sukuni ne. As-sukuni shi kuma shine nutsuwa. To shi kuma suka ce li annahu askanahu al-faqr wal haja, saboda talauci da buƙata ya sa ya natsu. To shi sa ake ce mashi miskin, wannan miskini ne saboda kasan talauci yana sa natsuwa.
Kamar da arziki yake sa hauka da rudu ko, idan mutum Allah ya mai wadata da arziki, hauka yake da rudu, zai ga akwai ɗan alamun taɓu-taɓu tattare da shi, yana wasu abubuwan da suke nuna kamar ya huta daga hayyacin shi. Duk inda wani mai arziki yake, sai kaga wato wanda suke tare da shi ko kuma ƴan uwan shi suna ta kallon kai, wani wallahi ba ya kyauta, yana ta yin wasu abubuwan da kawai su a wajensu ba daidai ba ne. Shi kuma ba zai taɓa gane ba daidai ba ne sai radda ya talauci. Amma inda yana da wannan arzikin bai zai taɓa fahimta ba, ji za ya hassada ce kawai, bakin ciki ne da matalakawa haka suke. Don haka sai ta ganin kawai mutane damun shi ne suke, ko da wasu za su iya daurewa su je su tunkare su mai magana daga na, amma shi kuma miskini fa, shi kuma miskini ya samu akwai matsala. In kaga talaka ba hadisi ya ce ba akwai mutane uku wanda ranar alkiyama Allah bai masu magana, bai masu kallon rahama, ya masu tanadan azaba mai raɗaɗi. Ciki sai ya zana da talaka mai girman kai. Ina talauci, ina girman kai, babu haɗi. Ai talaka tawadu aka san shi da shi, akwai shi da kaskantar da kai da kuma miƙa wuya da sallamawa. To don haka wal miskin, miskin kenan shine wato miskini wanda ba da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara miskini ya ce laysa al miskinu alladhi yatufu bainan nasi tarudduhu al luqmatu wal luqmatani wat tamratu wat tamratan, walakin al miskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi wa la yaqumu fayas'alu an-nas wa la yutafattanu bihi fayutasaddaqu alayhi. Yace miskini ba shi ba ne wanda yake yawo yana kewayawa wajen mutane ana ba shi loma ɗaya, loma biyu, dabino ɗaya, dabino biyu. Manzo Allah ya ce wannan ba shi ba ne miskini. Yace sai dai wanda ake ce ma miskini shine wanda ba ya da wadata, ba ya da wadata wadda za ta ishe shi rayuwa, sannan kuma ba ya roƙon kowa, sannan kuma wato da wahala ma a gano shi balle a mai sadaka. Ma'ana sai masu basira, masu kahin hankali suke gano alamomin cewa wannan fa kawai buskewa ne yake, yana karɓar hisabi ko kawai daurewa ne yake yana buskewa. To shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce a ba miskini shi ma haƙƙin shi. Wa ibn sabil, da kuma ibn sabil shine wanda yake balaguro guzurin shi ya yanki. Malamai sun fassara ibn sabil da bako, cewa bako yana da haƙƙi a cikin dukiyarka. Zalika, yin haka, khairun, shine yahi zama alheri akan kame dukiya da kin badawa, lillazina yuriduna wajha Allah, amma ga waɗanda suke nihin yardan Allah. Wanda yake neman yardan Allah to ba da waɗannan haƙoƙin da Allah ya ce shi yahi zama alheri akan riƙe su. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne waɗanda za su samu babban rabo. Na'am.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wa ma ataitum min riban, kuma duk abin da kuka ba da na riba, liyarbu fi amwalin nas, dan ya dora daduwa a cikin dukiyar mutane, fala yarbu inda Allah, to ba zai dadu ba a wajen Allah. Wa ma ataitum min zakatin, kuma duk abin da kuka ba da na zakka, turiduna wajha Allah, kuna nihin neman yardan Allah, fa ulaika humul mud'ifun, to wayannan su ne waɗanda ake lullumka masu. Allah ta'ala ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas, duk abin da kuka ba da na riba domin ya ƙaru, ya yi ta ƙaruwa a cikin dukiyar mutane, to ba zai ƙaru ba a wajen Allah. Abin da kuka ba da don neman ya haɓaka ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, to wannan ba ya ƙaruwa wajen Allah. Malaman tafsiri da dama sun ce wannan ayat tana zance ne akan kyauta, tana zance ne akan kyauta mai manufa, shine kyautar da kake badawa don ka samu tukuici. Domin dama kyauta kala-kala ce. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an rawaito da gare shi ya ce kyauta kala uku ce. Akwai kyauta wadda kake badawa kawai domin neman yardar Allah saboda Allah da ikhlasi. Akwai kuma kyauta wadda kake badawa saboda mutane su gani su yabe ka. Dan riya kenan ko, ita ce kyautar riya. Akwai kuma kyauta wadda kake badawa saboda a maido maka abin da ya ɗara wannan. To na ana zance ne kan wannan kala ta uku, shine kyautar da za ka badawa kai manuhanka ka samu sama ga abin da ka ba da go. Kamar irin biki wanda mata suke yi go. Kaga in ta zo ta ba da jikka guda, to so take ita ma da ta tashi sabga a maido mata 300 karamci.
Ko kuma jikka 2. In aka maido mata, ta ba da jikka aka kawo mata 150, to sai ta yi bala'i. Sai wasu hadda kayi suna rubutawa, suna bibiya abin. To wannan kyautai babu lada a wajen Allah. Fala yarbu inda Allah, domin lokacin da ka ba da, dama ka ba da ne dan ya ƙaru a wajen mutane ko? To shine ayat take zance. Wasu malamai sun ce irin wannan kyautai ta ka ba da da manuhan dukiyan ya ƙaru, irin ta ce aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a suratul Muddathir, wala tamnun tastakthir. Allah ya ce kar ka yi kyauta kana neman a maido maka hiye da abin da ka ba da. Wala tamnun tastakthir. To sai suka ce wannan aya tana zance ne akan kyauta, shine kyauta mai tukwici. Manzo Allah sallallahu yana karɓan kyauta ko da kau irin wanda ake badawa ce dan manufar tukwici. To wannan yawanci wanda suke ba da ta su ne talakawa, su suke ba masu arziki irin wannan kyautai, ko kuma talakawa sai su ba ma'aikanta. An ce minister na zai zo yau, kai kuma kana cikin miskin nan gari, sai ka tashi kai ta ɗawainiya, ka kashe kuɗaɗe, saboda kana da garantin akwai envelope, in ya zo zai baka envelope ko shi ne yasa kake wannan hidimai. To sai ya zo ya yi shiru bai baka ba. To irin wannan kyautai a musulunci, in ka ba da dan manufan ka samu fiye da abin da ka ba da, in baka samu ba ya halatta ka je ka amso kayanka. Shine tsarin musulunci. Dama ko can da sarki wanda ya kawo ziyara, ya tabbatar da cewa kai talaka ne tul, amma kai ta ɗawainiya sai da ka haɗa mai horar da ka kashe jikka 5 da ya surɓa. Yanzu wannan hore da ka tashi kai ta shiryawa ka haɗa, da ya zo sai ka miƙa mai sai ya surɓa kuma ya ƙyale. Ai kana ya nuna wannan kwano ne. A bai da hankali wannan. Domin babba in an mai kyauta to shi ma kyauta yake, musamman in kaga mutumin da ya ma wannan kyautai talaka ne, miskini, bawan Allah, ya kashe dukiyan shi. Kai dai ka san dai ba ya baka ba sadaka bace ya baka. Ko sadaka ce? Wannan ba a ce mata sadaka. Wannan ba sadaka bace. Lokacin da ya zo ya kashe dukiyar shi ya ma ɗawainiya, kai da kanka ka san ba sadaka bace yama, kuma ba fi sabilillahi ba ne yama. Saboda menene ya baka? Saboda shi ma ya samu wani ɗan ƙari. Kyauta ce irin wanda yake neman ta ɗan ƙaru. Ya kashe jikka 5 yana fatan 10. To kaga yana cikin girma da mutunci. Duk wanda aka ma irin wannan kyautai saboda girman shi, to ya kamata kai kuma mutum ya ji kwatas. To da bai ji ba, a musulunci ya halatta ya koma ya nemi kayan shi. Ya ce to ran kai daɗe, ran nan hidiman nan da na hadda bashi na ciwo. Hadda bashi na ciwo, ka kusan nawa na kashe, amma shiru. Saboda haka da Allah ko da dai ɗan abin da na kashe ne ya dawo. Ya halatta ka koma ka karɓo kayanka. Aka ce in kyauta ce ka ba da, ba a baka tukuicin da ya gamsar da kai ba, ko da an baka tukuici sai ka ji baka gamsu ba, ya halatta ka je ka ce to da wannan da na kawo a bado shi, tunda ba a gane ba kawai a maido. To irin wannan kyautai wadda mutum za ya yi manuhan shi shine don ya ɗan samu wani abu, shine Allah ta'ala ya ce to in ka samu wani abu a wajen dukiyar mutane, shi dai wajen Allah baka samun komi. Kenan kyauta ce wadda ta halatta, ba ka samun lada in kai, kuma ba a rubuta maka zunubi, kuma ya halatta kai, babu matsala. Amma dai shi dai wajen Allah ba za ta limku ba. To da yawa cikin malaman tafsiri sun fassara wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah da cewa irin wannan kyautai ake ni wanda zaka ba da don ka karu. Kun san kyauta, kamar da na faɗi, kyauta kala kala ce. Akwai lokacin da talaka in ya shirya kyauta ya ba wani hamshakin mai kuɗi, mai kuɗi ne yana hidima ko yana sabga, kai sai talaka ya ɗauko buhun shinkafa ya ce ga wannan a ƙara a yi. To me yake nihi da wannan? To shi abin da yake nihi cikin biyu ne, ko dai yana nihin shi ma yana jiran ka maido mashi wani alheri, saboda ya daɗa ya haranta mara, ya nuna shi ma yana cikin mutanen ka kenan, ka tuna da shi. Ko kuma yana nihin kawai hanya ce ta ya ƙara kusanci zuwa gare ka. Shine bambancin dama kyauta da sadaka.
Ita sadaka, in aka ce sadaka, to kullum na sama ne yake ba na ƙasa. Ita ce sadaka. Duk wanda ka ce na bawa na sadaka, yana ne ka hi shi wadata, kai kake sama gare shi, shi yasa ka bashi. To amma aka ce kyauta, ita wannan ba sadaka ba ce. Kyauta kana iya ba wanda ka ɗara, kana iya ba wanda ya ɗara ka. Ita kuma dalilan da suke sa a yi kyauta shine ko dai dan girmama wanda kama kyauta, mutum ne mai girma a wajenka, saboda haka ka ba shi don girmama shi, ko kuma ka ba shi saboda neman wato ya ƙaunace ka, kana son danƙon ƙaunatayya da danƙon alaƙa na tsakaninku ya ƙara ƙulluwa, don haka sai ka je ka ba shi kyauta. Da wannan shine ma'anar kyauta. Kuma ita kyauta dama gwalgwadon ƙarhin mai badawa ne, ba gwalgwadon ƙarhin wanda ake ba ba. In za a ba da kyauta, ba wanda za a ba ake kallo ba, wanda zai ba da ake kallo. Haka in kai miskini ne ƙwarai sai ka ba da kyauta, to sai a jinjina ma saboda an kalle ka. Shi yasa aka ce ja'at Sulaimana yawmal ardi hudhudatun ahadat lahu min jaradin kana fi fiha fa anshadat bi lisanil hali qa'ilatan innal hadaya ala miqdari muhdiha law kana yuhda ila al insani qimatuhu lakana yuhda laka ad-dunya wa ma fiha. Aka ce alhudhudu ya zo wajen Annabi Suleiman ranar da Annabi Suleiman yake bujurawa da talakawan shi da dukkanin wanda suke kasan shi. Sai kawai alhudhudu ya faɗo gaban Annabi Suleiman, sai ya ba da kyautar fara da take riƙe ga bakin shi. Ahadat lahu min jaradin kana fi fiha, ya ba da kyautan shi. Bayan ya ba da kyautar fara sai ya ce innal hadaya ala miqdari muhdiha. Dama kyaututtuka fa, saboda ya ga kowa kalle shi yana mamaki, yanzu irin wannan mai mulki, irin wannan sarkin, zaka zo ka bashi kyautar fara guda ɗaya? Sai ya ce a'a, ai da ma kyauta gwalgwadon ƙarhin mai badawa ne, ba gwalgwadon ƙarhin wanda ake ba ba ne. Law kana yuhda ila al-insani qimatuhu, inda a ce kowane mutum ana bashi kyauta ne gwalgwadon ƙima shi, lakana yuhda laka dunya wa ma fiha. Da kamata ya kai in za a ma kyauta a baka duniya da abin da ke cikinta. Ya ce amma sai dai dama kyauta asali daga ƙarhin mai badawa ne, ba daga ƙarhin wanda ake ba ba. Ba taƙaice kyaututtuka iri-iri ne. Yanzu in ka ɗauki irin kyautar da samari suke ba 'yan mata, ita kuma wannan wace kala ce? Ka san dai ba sadaka ba ce ko? Kuma ita ma ba fi sabilillahi ba ce ko? Ba ta neman yardar Allah ba ce, ta neman yardar ta ce wanda aka ba ko? Don haka wanda yake neman aure sai ya ba da kyauta, mi kyautar take ni? To shi ya sama wato malaman fiqh suka tattauna akan wai in yi ta ba da kyautai daga baya kuma ta ce ta ki auren, ya kenan? Zai koma ya amshi ke kayan shi, ko kuma shi kenan kawai ya yi moɗi? Da sai malaman fiqh suka ce yana da haƙƙin ya koma ya amso kayan shi, saboda kyauta ce wadda ba ya ba da ba ne don neman yarda Allah, a'a, ya ba da ne da wata manufa. To in manufa bata samu ba kuma mu ya ci kyautai? Don haka zai koma ya amso kayan shi. Da wato duk in ya je dama sai ya ba da kyauta, duka kyaututtukan da yake ba da, ya ba mamata, ya ba kananta, ya ba duk wani makusancinta, sai ga yana shafa kan shi yana bashi. To daga baya sai ga abin ya ƙi yiwa kuma, sai ya koma kawai. Haka shi sa wasu yanzu rubuta ma suke ko wasu da ɗan kayyansu, duk in sun ba da sai su rubuta, wai saboda in abin bai yi ba su zo su ga lissafin duka, su ce to duka dai total miliyan 1.5 ne. Sun kama miliyan 1.5. To amma wato magana mahi inganci wadda muhakkakai suka tabbatar, su Ibn Taymiyyah da su Ibn al-Qayyim, shine in mutum ya dora ba da kyauta wajen neman aure, daga baya sai ya zama shi ya fasa neman auren, to bai kamata ba ya koma ya nemi kyautar shi. Domin in kai ka fasa, ai neman aure a musulunci sai in kayi neman aure an tabbatar ma da an baka, sannan ne in kana da hankali kyaututtuka ke biyo baya. In kuma gili-gili ne kai, to daga ma hira musa hanya ko ba haka nan wannan suke a ka'ida ta musulunci, za ka je ka yi khitiba ne, ka je ka yi magana kan zancen aure, a ce eh an baka, yanzu kenan kawai lokaci ake jira ko? To lokacin nan ne kyaututtuka ke biyowa baya. To sai kai haka nan, kai ta kyaututtuka, aka ɗauki shekara 3 ko 4 kana kyaututtuka. Bayan ka gama kyaututtukan, Daga baya kuma sai wani abu ya bujuro, sai ka ga cewa kai, auren nan ba za ka yi shi ba, sai ka fasa. Yanzu ba ya fasa kai? To tun da kai ka fasa, suka ce baya cikin kyautatawa, baya cikin adalci, baya ba wani ma'auni wanda zaka koma kuma ka ce kana neman kuɗinka wanda ka kashe tun da kai ka fasa. Domin in kai haka yanzu ka haɗa musu matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, kai lokacin da ka ce ka fasa, ka karya zuciyanta, saboda ta riga ta karkata zuwa gare ka. Wataƙila ma har ka hana wasu zuwa neman aurenta saboda an ji labarin ka zo. To kuma kaga wannan matsala ne kai tsaye ka ce ka fasa, ko akwai raɗaɗi, akwai ciwo. To banda wannan raɗaɗin kuma sai ka zo da wani sabon raɗaɗi, raɗaɗin ya zama biyu kenan ko? To suka ce idan kuma kotan ta ne aka fasa, ba kotan ka ba, to lokacin ya halatta ka je gaba gaɗi ka ce to wallahi na yi ɓannar dukiya, na kashe kuɗaɗe, ko da dai rabi ne a ɗan maido mani. Wannan kuma ba rashin kunya ba ne, ba rashin mutunci ba ne, ya halatta. Duk da malaman malikiya su cewa suka yi za a bar abin ga al'ada, in al'adan ku ana zuwa a amsa to sai ka je ka amsa, in kuma al'adan ku ba a zuwa a amsa to ba za ka je ba. To su kuma wato muhakkakan malamai sun tabbatar da cewa in dai ba daga ɓangaren ka ba ne, daga ɓangaren su ne, to kai ma in baka je ka amso kuɗin ka ba an haɗa ma raɗaɗi biyu. La tazlimuna wa la tuzlamuna. Domin in ya zamana an ce an hwasa kwatsam sai da kaji waya aka ce daɗa Allah haka Allah ya hukunci lamarin nan da ka san komi ga hannun Allah yake, ka san kada ne ma wuri ka ji an kira ka ana ma wannan huɗu bai to akwai matsala ko ka san dai komi ga hannun Allah yake. Eh, to abin da Allah ya riga ya kaddara shi ke tabbatuwa. Kuma duk wanda aka ce matarka ce, to duk abin da za to ana son dai ƙarshe a ce ma an wasa, an wasa da kai, ko an ga wani wanda ya ɗara ka tumbi, ko kuma wanda ya ɗara ka mai, ko kuma kamancin haka. To daidai lokacin bai dace ba kuma a haɗa maka matsaloli guda biyu. Cewa an hwasa matsala ne, akwai kuntatawa gare ka ko? To kuma cewa kuɗinka shikenan sun tahi, ta zama biyu. To shi sa wato fatawa mahi adalci wadda malamai suka yi akan wannan kyaututtukan shine cewa in daga ɓangaren ka ne ka fasa, kakka koma neman wannan kuɗi. In kuma daga ɓangaren su ne, to su ya kamata ma su nemo ka, in dai akwai kyautatawa, su nemo ka su yi maka lissahi, ce to ga wannan, ko da ɗan ragewa ne kai, saboda Allah ya yi hukuncin da ya yi, to kai kuma kaga bai kamata ba a barka cikin wannan hali, gashi ka yi ta ɗawainiya, sai a rage maka. Da haka dai wannan aya tana zance ne akan kyautar da mutum yake badawa yana jiran wato sakamako mai yawa. Kenan in akan haka nan, kamar yadda malamai suka ambata, kenan kaga biki da mata suke badawa don a maido masu da yawa ba haramun ba ne ko? Wacce ta ba da kuɗi tana jiran a maido mata fiye da haka ba haramun ba ne, sai dai ba ta da lada. Ba ta lada. In ya zama haramun to akwai wasu dalilai da daban wanda za su sa ya zama haramun, amma shi dai badawa, ka ba da kyautar da kana jiran ta dawo maka fiye da haka, to ba ta zama sabon Allah, kamar yadda ba ka samun lada kuma in kai. Allah ta'ala ya ce fala yarbu inda Allah, wannan baya karuwa a wajen Allah. Wasu kuma malamai sun fassara ayar da cewa kawai ayar tana zancen riba ne. Dukiyar da zaka sanyawa cikin dukiyar mutane, manufanka shine talillinku kuɗi da ruwa ne don ka samu ƙari, to wannan ka sani can dai ko ta ƙaru cikin dukiyar mutane, wajen Allah dai ba za ta ƙaru ba. Wacan fasara ta farko ta yi inganci. Wa ma ataitum min zakatin, kuma duk abin da kuka ba da na zakka, shine dukiya tsarkakka wanda kuka ba da domin Allah, turiduna wajha Allah, kuna neman yardan Allah, fa ulaika humul mud'ifun, to waɗannan su ne waɗanda ake lillim kama. Na'am.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, Thumma razaqakum, sannan ya azurta ku, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, sannan ya kashe ku, sannan ya raya ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Shin ko akwai daga cikin abokanan tarayyan ku wanda suke aikata wani abu daga cikin wannan? Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna, game da abin da suke haɗa shi. Zaharal fasadu, banna ta bayyana, fil barri wal bahri, a cikin sarari da cikin teku, bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka aikata, liyuziqahum ba'd alladhi amilu, dan ya dandana musu wani shashe na abin da suka aikata, la'allahum yarji'un, domin tsammanin ko za su dawo. Allah ta'ala ya gai dalilan da suke nuna shi kadai ne Allah wanda ya cancanta a bauta mai. Na farko, saboda shi yayi halitta. Afaman ya khuluqu kamar la ya khuluq? Wanda ya halitta yana zama kamar wanda bai yi halitta ba? Abinda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, aruni ma da khalaqu min al-ard, ku nuna min abinda suka halitta bisa ban ƙasa, ba su halicci komi ba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Allah shine wanda ya halitta. Babban dalilin da yake nuna ya cancanta a bauta mai, saboda shi yayi halitta. Na biyu, thumma razaqakum, sannan yake arzuta ku. Bayan ya halice ku, shine wanda yake arzuta ku. Na uku, thumma yumitukum, sannan idan lokacin mutuwan ku yi, Allah ya kashe ku. Na huɗu, sannan Allah ta'ala shine wanda zai tado ku bayan ya kashe ku. Waɗannan manya-manyan ayyukan guda guda huɗu ko, amma inda Suratul Furqan ma ta ambata su: wattakhazu min dunillahi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala hayatan wala nushura ko. To don haka wannan aya ita ma ta ambata cewa hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay? Shin daga cikin ababen da kuke hada Allah, wanda kuke yin tarayya da Allah da su, kuke cewa su ma abubuwan bauta ne kamar Allah, akwai wanda yake aikata wani abu daga cikin wannan? Ba duka ba. Min shay, wani abu daga cikin wayannan abubuwa, cikin ababen da kuke bauta tare da Allah, akwai wanda yake halitta? Babu. Akwai wanda shi aikin shi azurtawa? Babu. Akwai wanda shi aikin shi kashewa? Babu. Akwai wanda yake iya tado halittu bayan an kashe su? Babu. Don haka Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, cewa Allah Allah ne wanda ya cancanta a bauta mai, kuma ga wani abu nan shi ma ya cancanta a bauta mai, wannan zagin Allah ne. Yasa Allah ya tsarkake kan shi game da wannan, ya ce tsarki ya tabbata a gare shi, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma ya shiriku na game da ababen da suke haɗa shi da shi cikin bauta. Sai Allah ya ce zaharal fasadu, banna ta bayyana. Abdullahi ibn Abbas ya ce abin da ake nihi da banna nuqsanul baraka, shine raguwa albarka. Ma'ana wato rishin albarka ya bayyana kenan ko akan wannan fasarai tashi. Fil barri wal bahri, a cikin teku da cikin sarari, babu albarka cikin al'amurra. Don ka duba kuma za ka ga ƙarara yake wannan rishin albarka to ta bayyana. Me yasa wannan rishin albarka yayi yawa? Bima kasabat aidin nas, saboda ababen da hannuwan mutane suka aikata na zanubai da laifuka. Shi yasa Allah yake janye albarka sannu sannu. Kaga mutum da tarin kuɗi amma yana cikin takaici da zulumi, kuma kullum ya fi kowa haukan neman kuɗi, kuma kuɗin nan ba su amfane shi ba, balle su amfani ƴan uwan shi ko su amfani wani. Kaga mutum da tarin karatu amma kuma duk inda wani cikakken daman ɗan iska yake, shi ma yana wajen. Kaga mutum wato da ababe ga suna, kaga abinci tuli guda amma ba a isar mutane, kullum kukan yunwa ake. Ita gana ana shigowa da tailamomin abinci amma mutane kullum kukan yunwa suke. Ga abinci akwai shi a wadace da yawa, sannan kuma tsada ya gare shi, yana da tsada. Duka wannan yana cikin ɓanna da rashin albarka, wanda malaman tafsiri suka fassara cewa har da ɗagawar farashi da wato da tsadar ababe tare da wadatuwansu ko kuma ƙaramcinsu, duka wannan yana cikin ɓanna. Wasu malamai suka ce zaharar fasadu fil barri, ɓanna ta bayyana a cikin sarari, suka ce ana nihin wato ɓannai ita ce ƙabila da ya kashe Habila, ita ce ɓannar da ta bayyana a bisan sarari, mutum ya kashe ɗan uwan shi mutum. Wal bahari, ta bayyana a cikin teku. Wata ce ɓanna ce ta bayyana a cikin teku, sai suka ce ya akhudhu kullu safinatin ghasba, shine sarkin da yake ƙwace jiragen ruwan mutane wanda suke akan teku. So Allah ta'ala ya ce to a taƙaice dai ɓanna wadda ta bayyana a sarari da teku, wato Tana da yawa, malamai sun fassara da fasarori da yawa, kuma dukkanin fasarorin suna shiga cikin wannan ma'anai, saboda lafazin aya yana kumsar dukkanin waɗannan ɓannonin gaba ɗaya. Don Allah bai ce ɓanna kala kaza ba, a kawai ɓanna ce, duk abin da suka gai wanda yake karɓa sunan ɓanna to hada shi ciki. Allah ta'ala ya ce wato bai ma kasabat aidin nas, wannan ɓannai ta faru saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa na laihuhuka da sabon Allah. Me yasa Allah ta'ala ya bayyana masu wannan? Liyuziqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗanɗana masu wani shashi, wani ɗan ɓangare na abin da suka aikata, ba duka ba. Don inda Allah zai kama mutane da abin da suke aikatawa, da Allah ya hallakar da su gaba ɗaya. To amma wani shashe ne na laifukan su Allah ta'ala ke ɗanɗana masu, la'allahum yarji'un, kuma domin tsammanin ko za su dawo ga Allah su tuba su gyara halayensu. Don haka idan mutum ya saba wa Allah sai Allah ya jarraba shi da wani bala'i, to wa'azi ne gare shi in yana da hankali ya kame ya dawo ya gyara da Allah. Za mu dakata a nan makaranta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta musu.
Akwai tambaya guda ɗaya. Take ce, malam, salamu alaikum. Idan mutum ya mance ruku'i a cikin sallah, sai da ya yi sallama aka tuna mashi, ya zai?
Idan mutum ya mance ruku'i a cikin sallah, kwata-kwata bai yi shi ba,
Bai ba, sai da sallame sai aka tuna mashi, to ya zai?
Mamu suka tuna mashi, to ba sai ya sallame ba. Kamata in dai tare da mamu yake sallah, to ba sai ya sallame ba, za su tuna mashi. Tun lokacin da ya mance shi ne za su tuna mashi. Yanayin sun tuna mashi sai ya zo ya yi ruku'i. Idan kuma sai da ya sallame suka tuna mashi, to kawai sai ya tashi ya sake wannan raka'a, daga baya sai ya sujudu sahwi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.